Gaba inda aka rabu. Wato amma saboda dai ko Allah ya isa an cuci mutane, saboda haka an haɗa wa mutane wato wata gidoba wacce ba za ka iya warwarewa ba, yadda kai ta tafiya ne ka riƙe duk wanda ya zo ka ce masa to shikenan a tafi a hankali. Amma kamar mu da muke da awar sufanci a matsayina na baƙadiriya, a ce kuma an gayyace ka wato gidan da ake girmama Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ce ka janye jiki baka je ba, to wanda kamar wato ba ma ka san sufanci ba, sufanci kake yi ba. Saboda gabaki ɗaya mu muna da awar sufanci, muna alfahari da jikokin Sayyida Fatima alaiha salam, muna alfahari da Imamu na Ali karamallahu wajahu. To bai kamata ba a ce wato ƴan uwa ƴan Shi'a sun kirawo mu muna kyamar su, muna kin zuwa wajen su. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Saboda haka yasa duk sanda kuka gayyace ni nakan yi ƙoƙari na zo, kuma domin wannan rana mai muhimmanci wato ta tunawa da haihuwar shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan taro Allah ya yi mai albarka, kuma shi Sheikh Hafizahullah Ibrahim Zakzaky Allah ya ƙara tsare shi, Allah kuma ya daɗa ba shi kariya, kuma da a wata da yake na haɗa kan musulmi Allah ya dafa masa. Alhamdulillah, ni a matsayina na bakadiriya, idan na ji an ce mutum yana wahala zan yi murna. Maulana Malam Kabara ba inda bai taka ya je ba akan a haɗa kan musulmi, kuma ya tafi lahira da wannan buri da wannan takaicin na kan haɗa kan al'ummar musulmi. To bayan wafatin Maulana Malam Kabara, ba wanda ya ɗauki gabarin wannan abu da yake ɗaukar nauyin al'ada an yi wahala irin shi wato shi Sheikh Ibrahim Zakzaky rayuwar wannan hafizahullah da shi da almajiransa suna yin ƙoƙari sosai, kuma suna kwatanta ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zama da wanda ba musulmi ba, domin a nuna wa mutane wato kyawawan ɗabi'un musulunci, domin shi musulunci ana shigarsa ne ta nuna kyawawan ɗabi'u, ba ta zage-zage ba, ba ta cin mutunci ba, ba ta cin zarafi ba. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya riko da hannu, Allah ya yi jan gora. Wannan taro Allah ya maimaita mana. Yanzu ni ma ana jira na a wani taro, yanzu ma ana kai mun waya. Saboda haka ai mun afuwa, na dai zo alhamdulillahi, kuma na ji daɗin zuwa, kuma ga ƴan uwa da ta zo daga Kaduna ta babba mu fatawa, mun ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jan gora, Allah ya ba wa Maulana hafizahullah dukkan kariya, Allah ya tsare da shi da almajiransa. Wanda kuma suka yi ba daidai ba, wannan matsalar su ce, sai abin da mutum zai kansa zai, kuma dama shi ba yadda za a yi mummuni ya zauna lafiya ba zai yi ba. In ka ga mutum yana warkar da masa yadda yake so, ka ɗan jijjigi imaninsa, za ka ga akwai matsala. Allah ba mu albarkacin su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiq lil khalqi nuru wa rahmatul lil alamin zuhuru adada man mara min khalqika wa man baqi wa man sa'ida minhu wa man shaqiya salatan tastakari kul hadi wa tuwfi bil haqqi salatan la ghayata laha wa la muntaha wa lan qira'a salatan da'imatan bi dawamika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima misl zalik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.